Ko kun san cewa fiye da kashi 90 na dabbobin da ke Madagascar ba sa samuwa a ko'ina a faɗin duniya? Madagascar dai wani tsibiri ne mai girma a bakin tekun Afirka wanda aka fara samun mutane a cikinsa kimanin shekaru 1100 zuwa 1350 da suka gabata, kamar yadda rahoton binciken gado na ƙwayoyin halitta, wato genetic research, ya bayyana. Rahoton World Wildlife Fund WWF ya bayyana cewa shekaru miliyan 160 da suka wuce, Madagascar ta rabu da nahiyar Afirka. Wannan rabuwa ta sanya dabbobin da ke tsibirin suka ci gaba da rayuwa su kaɗai ba tare da cakuɗuwa da sauran halittu ba. Saboda haka suka canza suka zama na musamman. Misalan dabbobin da ake samu kawai a Madagascar sun haɗa da lemur, nau'in birrai masu ido manya, da fossa, dabbar farauta mai saurin gudu. Haka kuma akwai wasu dabbobi masu ban mamaki kamar aye-aye, dabbar da ke amfani da dogon yatsanta tana buga itace domin nemo abinci. Akwai tomato frog, kwaɗo mai ja kamar tumatir, da kuma Madagascar hissing cockroach, kyankyaso mai yin sautin huci kamar dabbar daji. Haka kuma rahoton WWF ya nuna cewa akwai ƙwari da tsirrai da ba su wanzu a wasu wurare ba. A cikin ƙwarin akwai giraffe weevil, ƙwaro mai dogon wuya, yayin da cikin tsirrai kuma akwai wasu manyan itatuwa masu faɗi da ake kira baobab trees. Wannan ya nuna yadda tsibirin ya ba halittu damar yin rayuwa ta daban har suka zama na musamman fiye da na sauran duniya. Shin idan ka samu dama za ka so ka ziyarci Madagascar domin ka gane wa idanunka? Bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.